Kowa ya sani, mun sani cewa irin ƙudurin da mai girma gwamna ke da shi a jihar nan, ya ɗauko matakai ƙwarai da gaske, amma wallahi akwai cin amana shi da ake yi. Ita ce magana gaskiya. Yana bakin ƙoƙarin shi ya faɗi tashi, kullum so yake ya ga jihar Katsina ta zanna lafiya, amma wallahi ana cin amana shi ɓangaren wannan security da yake cikin jihar Katsina. So muna kira da wannan majalisa da duk hanyar da za a ba isar da saƙonmu daga ministocinmu na tsaro zuwa shugaban ƙasa da sauran duk wani security, su ji cewa tsakani ga Allah sai an canza salo. Kuma kowa ya sani, in ma ka ci amanar, to ai dai za ka mutu. Duk wanda aka kashe, kai ma inda ya je ɗin nan za ka je, yau ko gobe za ka je wurin nan. To don haka muna kira mutane a ji tsoron Allah, a taimaka. Mai girma gwamna ya ɗauko ƙudiri a ta taimakon mutane, ana samun sauƙi, amma yanzu an zo abubuwa sun zo sun wani canza wani iri. Sai ne game da gwamnatin tarayyar mu da kuma ministocin da muke da su na tsaro. A in muka duba da kyau ƙwarai da gaske, ministocinmu na tsaro duka guda biyun nan maƙotan jihar Katsina ne, da Jigawa ne da Zamfara, kuma duka matsalolin sun shafe su. So amma tsakani ga Allah, abubuwan da muke gani a yanzu, tsakani ga Allah, mu dai ba mu gamsu ba ko ba yarda da abin da yanayin tsarin jami'an tsaron mu suke ciki ba. Wannan abu da ake ciki yanzu, babu garin da ya gagari waɗannan 'yan ta'adda. Yau maganar da nake yi, ƙaramar hukumar Sabuwa, ba wani gari da ya ce wai shi ya gagari ɗan ta'adda ya je, sai dai kawai inda Allah ya tsare ba su shiga ba. Yanzu haka akwai rana ɗaya wanda tsakanin gari da gari aka tare mota aka ɗauke mana yara da mata mutum 53, wanda yanzu haka suna hannunsu yau kusan kwana 10 kenan, wanda an ma saki bidiyon su, duniya ta gani cewa ga su a hannunsu, har da amaryar da aka ɗauko cewa ma za su aure da ita ga wannan ta'adda. Ya zuwa yanzu suna ta kashe ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka sun kashe guda uku daga ciki, cewa in ma ba a kai masu kuɗi ba, kuma abin da suke claim a ba su miliyan 100. So a wannan yanayin ma ya ga miliyan 100 da zai ba su. So tsakani ga Allah, ya kamata mutanenmu, waɗannan ministocin da muke da su, to a canza salo, don tsakani ga Allah arewacin da mutane na cikin tashin hankali. An kai yanzu mutanenmu duk tsadar da ake cikin rayuwa ba ma ita ke damun su ba, a'a, su mu samu su zanna lafiya shine babban tashin hankalinmu yanzu. So abubuwan sun yawa, al'umma sun rasa da me za su ci. Kowa ya sani, mun sani cewa irin ƙudurin da mai girma gwamna ke da shi a jihar nan, ya ɗauko matakai ƙwarai da gaske, amma wallahi akwai cin amana shi da ake yi. Ita ce magana gaskiya. Yana bakin ƙoƙarin shi ya faɗi tashi, kullum so yake ya ga jihar Katsina ta zanna lafiya, amma wallahi ana cin amana shi ɓangaren wannan security da yake cikin jihar Katsina. So muna kira da wannan majalisa da duk hanyar da za a ba isar da saƙonmu daga ministocinmu na tsaro zuwa shugaban ƙasa da sauran duk wani security, su ji cewa tsakani ga Allah sai an canza salo. Kuma kowa ya sani, in ma ka ci amanar, to ai dai za ka mutu. Duk wanda aka kashe, kai ma inda ya je ɗin nan za ka je, yau ko gobe za ka je wurin nan. To don haka muna kira mutane a ji tsoron Allah, a taimaka. Mai girma gwamna ya ɗauko ƙudiri a ta taimakon mutane, ana samun sauƙi, amma yanzu an zo abubuwa sun zo sun wani canza wani iri. Yanzu abin da ya faru jiya a Faskari, wallahi duk wanda ya ga abin dole ya zubar da hawayen shi. An zo gari an ƙona musu motoci, an ƙona gidaje, an ƙona abubuwa, ga su nan an kashe mutane. Wannan wani irin masifa ce ake ciki? Wannan wani irin yanayi ne wanda rayuwa ake ciki? Mutane ba ma ta abincin za su ci ba, su ma samu su zanna lafiya, abinci ko mai ma za su iya samu sallaba su ci. So ni ina kira da wannan majalisa mai albarka da a tura wannan abubuwa sako duk inda ya kamata a tura shi, domin al'umma mu samu sauƙi, mu samu sauƙi, mu zanna lafiya. Mu shine babban abin da ya fi damun mu a wannan ƙasa tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma shi ma mai girma gwamnan kuɗi da ya ɗauko yake ta yi, muna ƙara ƙarfafa gwiwa a ci gaba da yi. Insha Allah Allah na tare shi, kuma Allah zai taimake shi. Duk ma wanda ke mana zagon ƙasa a cikin wannan hidima, Ubangiji Allah ya mana maganin shi. So ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.